Za ka tafi ana maka murna ka dawo, a ce ka dawo lafiya, ka ce ka dawo lafiya. Wani ya je ya siyo kaza, ya siyo kaza, abubuwa na kyale-kyalen rayuwar duniya. Kawai kana ganin shikenan, ai ka riga ka je kai aikin umara ko aikin haji ta tafi. Akwai yiwuwan bata tafi, kuna ta ci birki, kila ma ko ƙofar ɗakin ka abin ma aikin hajjin naka bai wuce ba. To sai mu taka tsantsan jama'a. Akwai bayanai da yawa amma za mu jinkirta su insha Allah ta'ala saboda muhimmancinsu. Dan tsokacin da nake so in yi guda biyu ne. Abu na farko, za ka ji ana ta ya maɗiɗi, ana ta tunatar da al'umman, musamman 'yan arewacin Najeriya, duk da kasancewa ba ma goyon bayan wannan ta'assubancin da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya duk abu ɗaya ne in dai musulunci ya shiga. Da haka da musulmin kudu da musulmin arewa duk abu ɗaya ne. Ba ma goyon bayan wani arewaci da kudanci da waye da waye da waye. Amma dai zaka ji ana ta jawo hankalin al'umma akan cewa su je su yi katin jefa ƙuri'a. Mun yi ba akan wannan wani lokaci a baya. To muna ƙara jaddadawa, yin wannan kati yana da muhimmanci. Yin katin ba shine yanzu an ce lale lale ka je ka jefa ƙuri'a ba, ka je ka yi zaɓe ba. Yin katin daban, yin zaɓe kuma daban. Amma katin yana da mahimmancin da yake duk wanda ya kai shekara 18 ya je yi. Saboda duk abin da ka ji a Najeriya an ce maka yanzu an sanya shi a matsayin doka, to ka je ka yi. Akwai ranar da zai maka, akwai kuma ranar da za ka yi cizon yatsa idan baka yi shi ba. Musamman mun san yadda ƙasan take, ƙabilanci ya gurɓata ƙasan, ba ma goyon bayan ƙabilanci. Ɓangaranci ya gurɓata ƙasan, ba ma goyon bayan ɓangaranci. Sannan kuma addini yanzu ya koma yana tasiri. Wannan akan harkan addini muna goyon baya 100%. Da haka katin jefa ƙuri'an nan ka je kai. Amma kuma a gefe guda manyan Najeriya su masu yi la'akari da wani abu. Ina tsoron kar ya kasance kun ha'inci talakawan arewacin Najeriya. A baya kenan kuka ban mu da jahilci, kuka ban mu da talauci, kuka yi ta fifita kawunanku a kanmu, har wannan ta cire mana ƙimanku. To yanzu kuma gashi kuna son mulki, kuna son mulki, ga kuma mulkin tsoro ya kama ku cewa fa wannan mulkin fa in kuka yi ban kwana da shi a yanzu ana iya daɗewa fa mulkin nan bai dawo muku ba. Mu a wurinmu duk wata iya ta aura ba ne, me ya ba mu gani ba mu? Mutane da sun yi mulki a ƙasar nan, in dai kana nan kana tauhidi, kana la ilaha illallahunka, ba zai cutar da kai da komi ba. Mu ba muƙami dama muke so ba, ba minista muke so ba, ba wani maye muke so ba. Mu in dai aka ba mu da tauhidi da addini to an mana gatan komi. To amma ku da Allah ya jarabta da san mulkin, sai ina tsoron kar ya kasance kun fada irin wancan kashejin da Allah ya ma wancan mummunan. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kafaratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ana ta alfahari da yawa yawa yawa, to yanzu gashi tsoro ya shiga cikin zukatanmu cewa kila yawan nan ba zai aiki ba. Saboda me? Matasanmu akwai 'yan shaye-shaye da yawa cikin maza da mata. Da haka wannan yawan da ake gani, ka cire kashi 25 cikin 100, duk yuyuyu ne, 'yan wiwi ne da 'yan.